Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 37. A daidai lokacin da Dr. Imam ya zo inda suke ganin ta tare da namiji da wata mace da baya ganin su, yasa ya bi su da sauri, amma kafin ya cin masu sun shiga mota. Gashi bai da mota, cab ya tara ta da sauri ya shiga, ya ce mata, "Follow that car." Haka ya bi su har sai da suka kai wajajen unguwar su Tobi, sai kuma ya ga motar ta ɓace musu. Suka nemi inda motar ya yi suka rasa. Fitowa yana kalle-kalle, sai kuma ya daki motar yana jin wani irin zafi a ran shi. Anguwan kamar anguwan wannan friend ɗin da ya yi kwanakin baya da ya karɓo mishi jaka. Tsaki ya yi ya wuce ya koma motar ya tafi, tunani fal a cikin ran shi. Who is she together with? Why is she dressed that way? Fatima da ke da natsuwa, wane irin rayuwa mahaifinta ya sa ta a ciki? Mahaifin ya ce mai jiya bai ma san wani duniya take ba. Shi yana kyautata ma zaton baban ya samu taɓin hankali ne. Dan mutumin da ya sani har kuka yake da Fatima bata da lafiya. Lokacin na asibiti shine yanzu kuma zai dinga cewa ma ba 'yar shi bace. Murya can ƙasa ya ce, "Where are you, Angel? I need to save you. Where are you?" Har ya koma otal ɗin shi bai daina tunani ba. Ya kuma damu sosai. Har gaban flat ɗin shi ya fake sannan ya fito. Ayoka ta kama Ayoka ta fito koran ta fiddo koren guard ta fito ta yi kori guard ɗin wajen ya yi, sannan kuma ya buɗe mata baya. Ta fito a hankali tana goge hawayenta. Suka shiga ciki, ya maida ƙofar ya rufe. Za ta wuce a gaban Ayoka ya kamo hannunta tare da kuma komar da ita baya, sa ta yi cikin motar ƙofar falon har sai da gabanta ya shiga faɗuwa sosai. Ta kasa daina kuka amma mara sauti. A hankali ce, "What is wrong? Why are you crying again? Menene ki mani ne yake maki ciwo ne?" Kasa magana ta, sai ma ta sauke kanta ƙasa. Ta kai hannunta ta ɗaura akan fuskarta, ta ƙara fashewa da kuka a hankali. Tana rera mai kukan da ma kuma ta san me sa me da ba ma ta san me yasa take rera mai kukan ba. She just feel like crying for me. Gently ya kai hannun shi ya ɗaura akan forehead ɗinta, trying to check her temperature, but ya ji jikinta babu zafi. Ya sake kai hannunsa akan wuyanta, still ya ji ba zafi dai. Haka ya sa ya kalli fuskarta cike da damuwa sosai da ya kasa ɓoyewa. A cikin wani irin kalan murya kamar wanda ke sai ya lallashi jariri ya ce mata, "Zara." Sai kuma a hankali ya kai hannayen shi ya ɗora akan hannayenta da ke kan fuskarta. Tana kuka tana shishsheka jikinta har bari yake, ya cire su ya saukar, sannan ya kama haɓarta da ya ɗago da kanta ta yanda suka haɗa ido tana kukan sosai. So soft and calm ya ji. "Tell me, what is this?" Ya yi magana ne har saukar numfashin shi da ke kan shi da shi kan shi sosai take ji akan fuskarta. Kasa dauriya ce cikin kuka ta ce, "Baba." Ta sake fashe mai da kuka da yasa ya yi jim yana kallon ta, sai kuma kawai ya kamo ta a hankali ya sa ta a ƙirjin shi. Ta kankame shi sosai tana kuka. She has no one but him. She need this, she need this. Hakan kuma ya sa ta roshe da kuka sosai. Patting bayan ta ya ci gaba da yi cikin muryar da only shi da ita ne za su iya ji, ya ce mata, "Stop crying, Jewel. I got him." Sosai Ayoka ta saki bakinta ta yi mutuwan tsaye tana kallon su. Dan from all indication sun ma manta Allah ya yi ta a falon. Ta daɗe tana jin shi tana kuma kuka yana lallashinta. Ta daɗe tana a jikin shi tana kuka yana lallashin, sannan kuma ta ɗan tsagaita kukan tare da ciro kanta daga jikin nashi. Hakan ya kama hannun nata ya ce, "Mu je ki kwanta." Suka yi suka haye a saman benen ba tare ma da ya waigo inda Ayoka take ba. Ita kuma ta daɗe a tsaye a wajen sannan ta kashe wutan falon ta hawo sama. Yau za ta ba ma Tobi mamaki. Bata ko kalli ɗakin su ba, ta wuce ɗaki, ta wuce ta shiga ɗakin shi. Kaya ta cire ta shiga bayi ta wanka. Ta fito ɗaure da ɗan ƙaramin towel, sannan ta shiga closet ɗin shi ta farfesa turaren shi akan jikinta, ta sake ɗaura towel ɗin. Ta fito ta kwanta akan gadon shi tana jiran shi. Ya ɓata kusan awa ɗaya a ɗakin don sai da ma ya sa ta ta yi bacci sannan ya rufe ƙofar ya fito. Ya buɗe ɗakin shi ya shiga. Ayoka da ya gani ne akan gadon shi ta rufa da bargo tana chatting ba tare da ta ma kalle shi ba, ya sa ya ɗan tsaya tare da kallonta surprisingly, sai kuma ya mai da ƙofar ya rufe, bai ce mata komai ba.
Bathroom ɗin shi ya shiga ya wanka, ya fito ɗaure da towel, sannan ya shiga closet ɗin shi ya saka pajamas ɗin shi mai kyau sosai, milk color da ke da laushi, ya fito yana baza ƙamshinsa. Sake ganin ta akan gadon tana chatting abinta har da murmushi ya sa ya ce mata, "Aren't you going back home, Ayoka? It's getting late fa." Juyowa ta yi ta kalle shi a ido, sannan kuma ta ce, "I'm passing the night in my boyfriend place. Any problem with that?" Ɗauke kai ya yi tare da kuma taɓa baki, bai ce mata komai ba. Ya zo ya ɗauki wayar shi da ya ga ta shigo. Bai ce mata komai ba. Ya ɗauki wayar shi da ya ga ta shigo mai da shi, sannan ya wuce ya ɗora hannu kan ƙofar zai buɗe. Kenan ta tashi zaune cikin kuma ɗan fushi ta ce, "Tobi." A hankali ya juyo kalle ta irin "What?" Cike da masifa ta ce mashi, "Wallahi idan baka dawo and listen to me ba, sai na je har falon daddyn ka na faɗa mai everything this night." Dan jim yana kallon ta, sai kuma ya ce, "Are you threatening me?" Kallon da ya mata ma sai da ya sa gaban ta ya mugun faɗuwa, amma kuma ta daure dai ta dake don ta lura ya girme ta. Ya girme ta da yawa bayan shekarunsu ma da ɗaya bayan shekarunsu duka duka sati 3 ya bata fa. Kallon shi ta yi ta ce masa, "Yes." Dan jim ya sai kuma ya zo ya zauna bakin gadon. Kamar tana jiransa sai ta matso kusa da shi ta fara magana. "Tun safe na zo gidan nan, na zo wurinka for you. Na rufa maka asiri, I supported you with everything, but baka da lokaci na. I helping you, na rufa ma yarinyar nan can asiri. But instead of you to give me all your attention, you are giving another person. Why do you give that small girl attention? Da me tafi ni ne? The girl that can't even speak a proper English. What in the her da ke burge ka da ni ban da shi? Tell me, are you falling for that girl ne? Ko what? Ko wait ma, have you sleep with her ne?" Wani irin kallo da ya mata da ya sa ta sake fashewa da kuka. Ta ce, "Laifina ne. Deep down na san ba za ka iya son someone like her ba. Talk, talk more of her. Talk more. Har having, okay. Har kwanciya ma sai da kai da yarinyar. That child abuse, but you are giving her so much attention. That is so ringing different, right, different alarm on my head." Ta sake fashewa da kuka sosai ta ce, "I'm your sister and I love you so much, Toby, but you don't care for me. Ka zaci laifina ne nake son ka ne? I have tried so hard to make this relationship work, but you don't reciprocate." Da ta sake kuma fashewa da wani kuka, har ƙasan ranci ya ji tausayin nata, hakan kuma ya sa a hankali ya ce mata, "Sorry." Ɗago kai ta yi ta kalle shi kamar yadda yake kallonta. So many thoughts going through her mind, wato ita ne dai take kukan, ba zai iya jawo ta ya sa ta a jikin shi ya rungume ta ba. Sai dai ɗaya da ɗaya waccan low life yarinyar da bata da komai, wallahi yau za ta ma Tobi bura uba, bai san da ita, bai san ta ba ne. Hannu ta sa ta share hawayenta ta, sannan kuma duk yana kallonta. Sannan a hankali ta sauka daga kan gadon. Shi ya ma zaci bayi za ta wuce, kawai ya ga ta cire towel ɗin jikinta tayar a ƙasa, babu komai a jikinta. Daga ita sai ita. Zai yi magana kenan ta hau kan jikin shi tare da ture shi ya faɗa gadon. Da sauri ya ce, "What is this, Ayoka?" Kwanciya ta akan jikin shi ta ce, "Let's legalize it. At least if you have sex with me, I will know that you are mine. Let's make love. You keep delaying it when we are lovers A to B. Let's make love and start dating abunmu." Wani irin kallo ya ma fuskar nata, ran shi kuma ya ɓaci sosai. Ya ce, "Who said we are dating? Who said we are lovers? Stand up from my body, Ayoka." Cikin fushi ta ce, "Wallahi ko kai kwanta da ni ko kuma sai na tona maka asiri." Kallonta ya tsaya ya ma kuma kasa magana, hakan ya sa ta yi murmushi ta kama hannun shi ta kai kan cibalankenta tana goga mai bambam ɗinta akan halittar shi da ke cikin soft pajamas ɗin shi da ya saka. Fisge hannun shi ya wani irin tura ta kan gadon, sannan kuma ya yunkura zai tashi, da sauri ta kama shi ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi we must, we must, we must, we must have it. I legalize our dating. You think zan ta bin ka ne kamar mu ne? Kai ba za ka yi min abin da nake so ba?" Rashi ta farfasa yake sosai, haka yasa ya kalle ta ya ce, "Look, let me go. I don't want to hit you, but you are making me lose my temper.
Ganin dai da gaske yake yasa ta sake shi a hankali ya tashi zai fita. Da sauri ta tsuguna a gaban ƙofar tsirara, ta haɗe ƙafa hannayenta ta ce, "Tobi, please help me. I love you so much. Don Allah ka zo mu kwanta. We can't be living together muna dating har sai nan da mun tashi aure. Tobi, I'm horny. I need you badly. Please." Wani kalan kallo kuma ya mata, sannan ya ce mata, "Ayoka, stop showing me your body saboda I'm not even interested. Baki burge ni kuma baki ban sha'awa. Bana sha'awar ki kwata-kwata. I see you same way I see Dami, Taye, Kande and Aunty Ayobami. So how do you expect me to date you? I'm sorry, I only accept I'm your boyfriend ne because I know that is the only thing da zai sa ki taimake ni. So for the last time I'm telling you, ko ma menene a jikinki da zaki nuna min ba zai taɓa burge ni ba. I don't feel anything toward you. Forget me and live your life. Your man is out there, go find him. But trust me, Tobi is not yours ko kaɗan. So excuse me." Ya wuce ya bi ta bayan nata ma ya buɗe ƙofar ya sa ka ya fice daga ɗakin, ran shi a mugun ɓaci. Instead of ya wuce ya kwanta kawai, key ɗin motar da ya ajiye a falon ya ɗauka daga kan center table ɗin, ya buɗe ƙofa ya shiga motarsa da ya barta fake a wajen, ya wuce ya fita. Ta yi kuka har sai da idanunta suka kumbura, sannan ta tashi ta shiga ta mai da kayanta tsaf, feeling so embarrassed and insulted da abin da Tobi ɗin ya mata. Mace har mace irin ta ne zai yi shunin, wallahi zai san yayi da ita. Sai da ta gama saka kayanta tsaf, sannan kuma ta ɗauki wayarta da ta bari akan gadon ta yi dialing number babanta. Da muryarta da har a lokacin ke nuna ta sha kuka ta ce, "Hello, Daddy." Da sauri baban nata ya ce, "Why is your voice like that? Baby, are you okay? Menene bakin ce mini a gurin Tobi zaki kwana yau ba? Kina can ne ko kuwa baki da lafiya ne?" Duk ya magana a ruɗe dan yana ji da yar tasa, yarinyar nasa yana ji da ita. Hawayen da yake zubo mata ne ta share ta ce, "Daddy, come to them, come to them Tobi's house right now." Ta fashe da kuka tare da katse wayan. Sannan ta tashi ta fito, ko kallon ɗakin da Fatima ke ciki ba ta yi ba. Kishi da fushi ne ya cika ko ina na kanta. Ta sauko ta buɗe ƙofa ta fito, guard ɗin bakin ƙofar Tobi ɗin na gaishe ta amma ko kallon su ba ta yi ba. Ta wuce main flat, guard da ke kuma wajen na ganinta suka buɗe mata ƙofa. Tana shiga ta ga daga mom ɗin sai kuma mai martaba ke zaune a falo suna kallon tashar Channel Television News. Dukkan su sun saka pajamas irin ɗaya iri ɗaya. Ta gida a jikin shi yana shafa mata kai, kana ganin su kaga tsofaffin masoya. Jin an shigo musu falo ba announcement ba komi, kuma sun san Tobi hardly come to ɗakinsa around this time, yasa duk suka ɗago kansu suka juyo. Ganin Ayoka idanunta sun yi jawur har a lokacin tana goge hawayenta yasa da sauri mom ta tashi zaune ta ce, "Ayoka, what happening to you? Why are you crying like this?" Sake fashewa ta da kuka sosai, ta taho ta faɗa jikin mom ɗin, ta fashe da wani irin kukan mai ƙara sosai da har sai da ta tada su Dami da ke sama daga bacci, don suna baccin suna kwantawa da wuri. Yadda take kuka ya sa Dad a natse ya ce, "Is Tobi okay?" Dan kuka take yi kamar Tobi ya mutu. Ɗago kai ta yi ta gyaɗa mai uba bai kai cikin ka gyaɗa ma oba kai cikin kuka ta ce, "But he is not around. He went out." Mai da kan shi jikin kujerar Dad ɗin ya kuma ɗan yi murmushi a ran shi yana tunanin hala ɗan faɗan masoya ne suka yi. Ita kuma Ayoka ta sake roshiya da kuka, mom tana tambaya ta wai menene, amma ta kasa magana, ta ce bari Dad ya zo. Da sauri daga oba ɗan har mom suka kalle ta jan har ta kira ma Dad ɗinta. Daidai lokacin kuma su Dami ɗin suka fito, duk suka tsaya a stairs suna kuma kallon su ganin yadda Ayoka ke kuka sosai. Wani guard da ya daga ɗaya daga cikin masu tsare ƙofar ya shigo ya durƙusa gaban sarki ya ce masa ga ya ce ga waziri, waziri ya ce a mai iso. Da idanu Dad ya yi alama ya shigo da shi, sai ga waziri ya shigo. Ayoka na ganin shi ta tashi daga jikin mom ta fada jikin mahaifin na ta fashe da kuka sosai, tana wani irin shashekan da ya fara bama baban haushi ma ya dan mata ihu ganin duk falon da shi ake kallo ya ce, "Wai menene ne? Talk to me, mutuma inna, what is the matter?"
Ɗago kanta ta yi ta share hawayenta tas, sannan ta dawo cikin falon. Hakan ya sa baban nata ya biyo ta, shi ma ya samu wajen zama. Ita kuma ta koma ta zauna kusa da Mom. Ta ce, "Mom, kuma kun san duk duniyan nan babu wanda nake so irin Toby and I can't actually do anything for him. Zan iya rufa mai asiri har gobe har jibi. Yanzu ma na yi deciding ne na faɗi muku ne saboda kar a ƙarƙashin ganinku abu ya faru duk baku da masaniya." Ta yi shiru tana sake share hawayenta kafin a hankali ta ce, "Something is wrong with Toby." Da sauri kowa na ɗakin ya kalle ta, ana jiranta tana explanation. A natse ta ce, "Ban da laifi, don yau ɗin nan da safe ni ma na sani, don ban taɓa sani ba." Tana ajiye magana, duk kallonta suke yi, tana ganin yadda gaban suke faɗuwa. Ita kuma gaban nata ma na faɗuwa, tana ƙara shakkar Tobi idan ta faɗi maganan nan kam. Oba ne ya ce, "We are listening. What is wrong with my son?" Ya mata tambaya ne babu wasa da ɓata, bata san ma lokacin da ta ce, "He is hiding a girl worker in his flat." Dum dum dum. Haka zukatan dukkan iyayen shi suka buga. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai za.